Ya dai tabbata cewa nasara na ɓangaren Abba Kabir Yusuf. Yanzu haka dai dandazon dubun dubatar mata ne a jihar Kano suka fito domin dai nuna goyon bayan su ga Abba Kabir Yusuf ɗin. Kuma majiya mai tushe na ta tabbacin cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gamsu da koken da ake kawo masa na ƙoƙarin wasu 'yan jam'iyyar APC na ɓata masa suna, musamman ma ƙoƙarinsa na ƙwace kujerar Abba Kabir Yusuf a gaban kotu, wanda hakan ya saɓa ma wato kundin tsarin mulkin Najeriya da ma kuma tauye haƙƙin masu zaɓe. Ana kuma ganin hakan na iya ruguza dimokuraɗiyya gaba ɗayanta. Abba Kabir Yusuf dai mata da dama ne da samari, bayan da wannan sati da ya wuce Abba Kabir Yusuf ɗin mazaje suka tarbe shi tun daga airport wato zuwa wato filin wasa na Sani Abacha da ke Kano. A kuma yau kuma an sake samun gagarumar wato a tattaki da matan na jihar Kano suka yi, musamman ma 'yan kwankwasiyar wanda suka nuna goyon bayan su ga Abba Kabir Yusuf ɗin da kuma kiraye-kiraye da addu'o'in cewa a gaggauta yi ma Abba Kabir Yusuf ɗin adalci. Duk da yake dai zaman kotun da ya gabata an ga alamun nasarori a wancan zama, kuma kotun ta tabbatar da cewa nan da ɗan lokaci kaɗan, ma'ana dai za ta sanar da ranar da za ta saurari wannan ƙara ko kuma za ta yanke hukunci. A yanzu haka dai ana da ittifaƙin cewa dai kotun ta gama nazari dangane da wannan shari'a ta Abba Kabir Yusuf da Gawuna, kuma ta saurari dukan ɓangarorin lauyoyin jam'iyyar APC da kuma NNPP, wanda za a iya cewa yanzu haka an zo wato ƙarshe. Ana sa ran nan da ɗan lokaci ƙalilan wato za a tabbatar da wanda ya nasara tsakanin Gawunan da kuma Abba. Sai dai kuma wata majiya na ƙara nuni da cewa akwai dangantaka a yanzu haka tsakanin wato gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin ta jihar Kano, musamman ma a wannan sati da aka ga shigowar Kashim Shettima jihar ta Kano dai ya ɗauki hankulan mutane ƙwarai da gaske. Irin dai wannan yanayi da ake ciki na jiran wato tsammani a jihar Kano, za a iya cewa ya sa matan sun kasa sukuni, inda suke fitowa a kowane lokaci domin nunawa da kuma jaddada cewa a gaggauta yi ma Abban adalci. Ko dai a yau ɗin nan matan sun fito zanga-zanga ko kuma a ce wani tattaki, tattakin da na nuna goyon baya ne ga jam'iyyar ta NNPP da kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin. A wannan satin dai kuma Abban ya tabbatar da rarraba kayayyakin makaranta, wato kamar dai yadda aka yi alƙawarin tsara ilimi wato kyauta, free education kenan, jihar Kano da zai ci gaba da gudana. Waɗannan dai su ne wasu daga cikin abubuwa muhimmai da suka faru a wannan sati.